Amma yanzu wani yana gwamna, mummunan marowaci ne, gwamna marowaci, gwamna kuma marowaci. Ana ganewa? Yawwa, wannan satin muke magana da wani, ya je wani daga cikin gwamnoninmu nan arewa, abokinsa ne fa, tare suke zama, zaman kashe wando a garin nan, ba aiki, kowa yana jin jiki. Aka zo aka tsaye da mutumin nan takarar gwamna. Tun da yake gwamnan shekaru, babu abin da ya taɓa yi wa innan abokanan. Ran nan suka haɗu, sai ba su dama a zo wajen shi. Suka zo, ya ce duk mun je mun gaisa, an yi zumunci, amma yadda muka shiga haka muka fita. Haba malam, ko kansila ne ni ba na taimaki wani ba? Ko kansila ne ni? Eh, ai wanda yake taimakon mutane shine duk wanda yake miƙawa ko cikin masu mulki ya fi yin daraja. Jama'a, muna ganewa? Ka je ka duba nan, duk wanda ya san lokacin minista Alhaji Adamu Aliero, Alhaji Adamu Aliero, tsohon ministan Abuja, mutum nawa suka fita daga talauci dalilin wannan bawan Allah? Mutum nawa? Mutane da dama ba za su taɓa mantawa da Alhaji Adamu Aliero ba. Bal ba wai su ba, zuri'ar su ma, don dalilin wannan Alhaji Adamu Aliero, wanda yanzu sanata ne ko, dalilinsa suka fita daga talauci. Haka wannan shine rayuwa mai alkhairi. A yi misali da kai, mutum nawa ne gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ce a ba wannan miliyan 30, ba shi miliyan 20, ba shi miliyan kaza. Kyauta, taimako daga masu mulki abin alfahari ne. Jama'a, muna gane wannan? Yadda ka ji ina faɗa maka, gwamnan jihar Kebbi, malamai na addini a taimake su, ƙungiyoyi a taimake su, menene ɗin 'yan kasuwa a taimake su, 'yan kasuwa su zo da koke, a ɗebi ɗimbin kuɗi a basu su ƙarfafi kasuwancinsu. Wannan shine shugabanci, taimakon jama'a. In Allah ya baka arziki, na kusa da kai ya more ka. Yanzu yadda muke zama a nan, akwai wanda yana iya ba 'yan uwansa mata jari, suna gidajen aure. Jari dai, ka ɗauki ₦500,000 ko miliyan 1 ka ba ƙanwarka ta ci gaba da juyawa, kana iyawa. Mutane da yawa nan, ban san yanayin kowa ba, amma ina ganin da yawa za su iya. Ana ganewa? Ta riƙa ɗan juyawa, sai ta daɗe bata tambaye ka ba. Amma da yawa ba mu iyawa. Ƙanwarka tana gidan aure, mijinta ba ya da shi, me kai na tallafarta? Akwai aiki a kanmu, ba kuma ɗan ƙanƙanin aiki ba. Shaidan baya bari mu yi alheri. Annabi ya ce tahaddu tahabbu, ku yi kyauta za ku so juna, za ku ƙaunaci juna. Duk mutumin da yake kyauta zai zama abin so a wajen mutane, duk wanda yake taimako. So don haka mu yi ƙoƙari a same mu ciki. Kuma karka ce sai ka tara. A'a, wanda ya saba da kyauta ba sai ya tara ba. Eh, akwai wani bawan Allah, kai sunansa ina ga Alhaji Idris, ma'aikaci ne na civil defense, yana daga cikin shugabanninsu na ƙasa a jihar Katsina. In zan iya tunawa, Alhaji Idris shi na riƙe a sunansa. Wannan ɗan uwa ma'aikacin civil defense ne. Duk lokacin da ka je wajensa, musamman a matsayinka na malami, ga shi da son malamai, idan ya ji malami ya zo Katsina, sai ya gayyaci malamin gidansa, yana so malamin ya zo gidansa ya shirya masa abinci ko na dare ko ku nawa ne. Sannan zai ɗauki hula ya baka, ko shadda yadi ya baka, ko wato dai ba a shiga gidansa a fita haka nan sai ya ɗau wani abu ya ba mutum, ya saba. Surikinsa yake ce wannan ɗabi'arsa ce, in dai za ka zo sai ya baka wani abu. Malam, al'umman mu ta taso cikin halin girma, yau da gobe kuma sai ta canja halin girma. Ka duba da iyayenmu, mutum zai kai wa ɗan uwan shi ziyara, sai ya je mai da ɗan gero ko da ɗan kullin kaza, abinda Allah ya bashi kenan, kuma ya je da shi, ɗan uwan ya karɓa ya gode. Amma yanzu duka mun zama wani abu, mun iya wayo, kowa ya san daɗin kuɗinsa. Eh, yanzu ana yin rayuwa ne irin ta marowata. Allah ka gyara zuciyarmu.
So don haka Annabi ya ce da za a min kyautan ɗan ƙashi mai ɗan tsoka ko mara tsoka, Annabi ya ce zan karɓa. Ai law uhudiya ilaihi shay'un alaihi lahamun qalilun jiddan, da za a mai kyautar wani ƙashi da yake da ɗan nama kaɗan kaɗan ƙwarai, au ma alaihi lahamun aslan, ko ma ƙashin da yake zallan ƙashi ne ba nama jikin shi gaba ɗaya, laƙabilahu, Annabi zai karɓa. Fa hadhihi ba'du subuli, waɗannan kaɗan ne daga cikin hanyoyi, li muharabati tarafil mawjud al'an, don yaƙar at-taraf, wadaƙa da halin yadda aka ga dama wanda yake faruwa a yau, fi hayatina, wato al-mawjudu al'ana bi kathratin fi hayatina, wanda yake yau da yawa ga yanan facaca a cikin rayuwarmu. Wala budda min mura'ati zalika, dole mu lura da wannan, khasatan ma atfalina, musamman tare da 'ya'yanmu. Kar ka sake wa 'ya'yanka jin daɗi, musamman ɗiya mace. Ba san ko kuma ni ba. Ba sharaɗi ba ne wanda zai auri 'yarka ya kai arzikinka. Kai kila ka daɗe kana nema, shi yanzu ya fara. Ko idan ka saba da 'yarka tana jin daɗi, tana wadaƙa a gidanka yadda take so, duk ƙoƙarin mijinta sai ta rena. Wannan ya gama jami'a yanzu, ya samu aiki, albashi kawai yake samu. Kai kuma ka zama perm sec, ka tara, ka ɗan kwakwantala can, ka kwantala can, ka ƙwarzana. Kaga ai ba ɗaya bane. Misali nake yi, ana gane magana ta? So kaga wannan da ya fara yau, sabon ɗan digiri, da tsohon ɗan digiri, ai ba ɗaya bane. To yanda wancan zai riƙe gidansa da wadata da yalwa, wannan ba haka bane. To dole yarinya koya mata haƙuri, kar a saba da sake mata duk abin da take so, ba a hana mata. To tsakani ga Allah sai ta yi wahalar rukuwa a hannun namiji. Jama'a, an gane wannan? Wai uwa ce ta je duba gida fa, uwa ta je duba gidan da za a kai yarta aure. To irin gidan two two bedroom ɗin nan ne, kuma shi ma a cikin quarters, two two bedroom. Aka je duba ɗakin da za a sa 'yarta. Ta leƙa, ta leƙa, me zan gani? Gida ne nan ko prison? Bi ma'ana wai da an shiga gidan da an kura ƙarshen shi, nan gida ne ko bursuna? Ta yi ta faɗa, me za a yi da wannan gida? Ina ma zan sa kayana? Wato kayan ma nata ne, ba wai ina za ta zuba kayan da ta sai ma yarinya? Ina zan zuba? Ai ba gida, ba gida kawai. Ta yi ta faɗa. Shi kuma yaro yana ga yayi ƙoƙari, sabon ɗan digiri ne, sabon ɗan digiri yanzu ya fito ya gama sabis, dan ma ya yi sa'a ya samu aiki, da sai ya jira shekara 10 in dai nan Najeriya ne, ko ba haka ba? To sabon ɗan digiri ya iya kama two bedroom, ta nuna bata yadda ba. Wai ta je tana so wannan two bedroom da na kusa da shi a saida mata da kuɗinta ta siya, ta haɗe ma wannan ɗiyar tata, ta gyara mata yadda ita za ta ji daɗi. Yanzu in aka yi haka ɗin, yarinyar za ta girmama mijin? An yi daidai ne? A bashi mana, ba ya fara da two bedroom ɗin ba, wata rana ma gidan sama zai yi. To amma ina, in banda ma lalacewa, me ya kai uwa kallon ɗakin da za a sa yarta? Ina ruwanki ko akurkin kaji gare shi? Ba dai tana son shi ba, su je can akurkin kaji su karata, ba ruwanki. Amma ina, Allah ya gyara zuciyarmu, musamman 'ya'yanmu maza, kar su saba cin daɗi. Duk abin da yaro ya nuna ka sai mashi, malam, wannan yaron za ka halakar da shi. Duk abin da yaro ya nuna, da yaro ya ce, "Baba, a siyo min kaza," ka ce, "A'a, babu." Abojan ka ya ji kalmar babu, "Baba, baba, menene babu? A kawo min babu." Har ya gane meye babu, tunda babu ba ƙarya ba ce. Duniyan nan samu ne da rashi, akwai babu, akwai kuma akwai, ko ba haka ba? Yaro ya san haka. Amma in yaro ya nuna yogurt ka sai mashi, ya nuna sweet ka sai mashi, ya nuna biskit ka sai mashi, ya nuna kaza, akwai ran da zai tozarta ka, sai ya nuna abin da ya fi ƙarfinka, ko ba haka ba? Duk mun sani, yaro ya saba da kwaɗayi. To kaji, fahum jilul mustaqbal, ‘ya'yanmu su ne next generation, wato tsara na gaba. Walau baƙu ala hayatihim hadhihi, da za su zauna a irin wannan rayuwa ta yau, minat tarafi waddi'a, na wadaƙa Da son hutu. Fa inna amamana mustaqbalan muzliman, nan gaba akwai wani future, akwai gobenmu, akwai duhu. Illa an yarhamana Allah, sai dai Allah ya ji kanmu. Yanzu don Allah, yaya 'ya'yanmu suke? Me suke iyawa? Yaro ka gan shi tambarere katon banza, shekara 25 yana cin tuwo gidan uban shi. Shi baya jin kunya. Ya zo ya ce an gama tuwo. A to yana da kunya ne? Ai dan sadaka ne, yana so ya ci sadaka. Shekara 25, idan rayuwarka baka saita ta ba, ka fara sanin ina ka dosa, yana da wahala ka tsina na wani abu. Duk ɗan shekara 25, in dai bai san ina ya dosa ba a shekaru 25, yana da wahala ya kai labari. Kuma ka je ka duba. Mu je alkhatima. Alkhatima shine cikon, wato cikewa, cikon magana. Inda hadhihi alhaya, wannan rayuwa, allati ya ishuwa haula almutarafun, wanda wayancan yan wadaƙa ke murzata, laysat illa zaharatul hayatid dunya. Ba haka ne ko? Ba komi bace face rayuwar duniya da kyale-kyalenta. Wa huwa na'imun za'ilun. Daɗin duniya daɗi ne mai gushewa. Na'imun za'ilun, daɗi ne mai gushewa. Yanzu da akwai mutanen da kullum sai ka ji su a rediyo, yau ko labarin su ba a yi, sai dai tashin zance. Ko ba haka ba? Ko maganar su ba a yi. Wallahi malam, in dai ba wasu ayyuka na alkhairi aka yi ba, na gina santa santa na musulunci, wasu shekaru nan gaba sai an daina labarin su Dangote. A lokacin wasu masu kuɗin ne duniya ta daina yi da su. Ina su Alhaji Ahmadu Cancangi, ina su mai Jarman Kano Mamman Dan Kabo, ina su kaza, ina su ka, duk ba a yi su ba. Kullum har magana fili ake da shi na tattaunawa a kansu a gidajen rediyo, ko ba haka ba? Lokacin ma ba midiya, sai rediyo, su kawai kake ji. Yau ba a jin su, sun wuce. Jin daɗin duniya na'imun ne za'ilun. Wa ni'matun ha'ilatun, wata irin ni'ima ce katangaggiya. Arada Allahu an yaktabira biha ibadahu, wanda Allah ke son ya jarabci bayinsa. Wa qalilun min ibadihi shakur, kaɗan ne daga cikin bayin Allah suke godewa Allah kan abin da ya musu. Ana ganewa? Kaɗan ne ke godewa. Mutum yana da riguna 30, yana da abincin da zai ci a gidansa, yana da lafiya, yana da, amma da an fito, kai malam, ƙasar nan ana cikin bala'i. Ba haka muke ba tsakani ga Allah? Rigunan shi na sawa sun kai 30, yana da huluna, yana da abinci, yana da lafiya, yana da sana'a, ga musulunci, ga imani, amma an fito yana cewa ana cikin bala'i. Ba wai ya gode wa Allah ba, a'a, ana cikin bala'i, ana cikin bala'i. Yana da wahala ka ji bakinmu ya ce alhamdulillah, saboda ba mun saba. Ko wa qala Naftawihi, yace idza ma kasaka dahru thawba masahatin, idan zamani ya yafa maka rigar lafiya, ka ji ka garau, walam yakhlu min qutin yahala wa ya'dhibu, zamanin bai hana maka abinci ba mai daɗi mai garɗi, baka rasa abinci mai daɗi ba mai garɗi da kake ci. Fala taqbitanna almutarafina fa innahu, kada ka yi hassada, kada ka damu da 'yan wadaƙa, domin yadda lamari yake, fa innahu ala hasbi ma yu'tihim ad-dahru yaslibu, gwargwadon yadda zamani ya ba su haka yake kwacewa. Da su wana ake ji, yau ba a jinsu, sun kwanta, wasu sabbin masu kuɗi sun taso. A ce kaga wannan, da kasuwan nan ba wanda ya kuɗinsa, amma yanzu ya me ya kwanta, wasu sabbin yara sun taso. Haka zan duniya idza ma uzza nasu zulla nasu. Duniya kenan, idan wasu suka ɗaga sai wasu siyo ƙasa. Haka duniya take. Don haka wahzaru muta'alifi saraf, ku kiyayi sabawa da wuce iyaka, almubazzaranci, wasu akibati tarafi, ku kiyayi ƙarshen al'amari na 'yan wadaƙa, fa innahuma yaqubanil faqar. Idan mutum ya zama Ɗan almubazzaranci ne ko ɗan wadaƙa ne, wannan yana gadon masa da talauci. Ana ganewa? Duk mutumin da ya saki jin daɗi, yana cefane fiye da ribar da yake ci, cefanansa fiye da ribarsa. E, ka san akwai irin wannan mutum ne mai son jin daɗi, matar shi kullum ba ta miya sai da nama. Ba dai nama ba, jikinka zai gaya maka. A kware kuwa, in dai wadatar ka bata kai ba, to jikinka zai gaya ma. Da iyayenmu kullum sai mun siyo naman miya, ba haka ba ne? Duniya tana me? Tana kwance. Za a aike mu wajen mai naman miya mu siyo, a zo a yi mana tuwo da nama. Yanzu nama kila wani ba he sallah ba. Eh, a yanzu dai kan miya da nama a cikin gida 100 ba a samun 10 mai yin miya da nama a gida 100, in an yi tuwon kenan. Yanzu tuwon ake so ya shigo, zamani ne canja. A da gwangwanin madara Peak na gari haka za mu ganta a ɗakunan iyayenmu da Milo, mai ta kamfata muna sha. Akwai wani abu mai sanyi da muke sha, yana da sanyi a wuya, glucose, duk gida akwai shi, ko ba haka ba? Duk haka muka tashi muka ga iyayenmu da shi. Wani abu ne ka kamfata ka sha ka ji sanyi. Duk yara suna son shan wannan abu saboda ciki lafiya baka lafiya, ko ba haka ba? Amma yanzu ba wani yaron bai taba ganin shi ba saboda ya zo wannan zamanin na ƙarshe, su ne layin ƙarshe a ƙwarai, bai taba gani ba. A wancan lokacin muna ganin biredi da gesha a gidanmu, biredi da gesha. Yanzu wani yaro bai san gesha ba saboda bala'in talauci ko yanayin yadda duniya ta juya, yanayi ne. A da in dai mutum ya shekara 35 ma zuwa sama ya zo gidansu ya tadda barbaɗe, don ba a magana yunwa a ƙasar. Tumaturin gwangwani kowa gidansa akwai. Gesha sai dai har abu gare mu na yanka gesha, ko ba haka ba? Wani ɗan abu da za ka murɗa ka buɗe kifin gwangwani na mai ko na miya. Kai malam, da mun ci daɗi. E, da mun ci daɗi. Kaji wani bidiyo na gani, kamar ina da shi ma, wani yaro ya shiga cikin gwangwanin madara ya kace-kace da shi. Ya ce, "Oh, wannan da kenan." Wannan da yana bidiyon da ne. A yanzu kai ba sai in ya gama madarar ba. Eh, to wanda kai ne ka faɗa yanzu kan ai sai wani da wani. Allah ya gyara zuciyarmu. To yawan sakewa kai abin da ka ga dama, ci yadda kake so, ka sha yadda kake so, ya kubanil fakar, suna haifar da talauci. Wa yudhillani riqaba, suna kaskantar da wuyaye. Wa yafdahani ahla, suna kaskanta masu su. Don in ka ce sai ka ci abin da kake so, wannan zai karar da abin da kake da shi, zai shigar da kai cikin bashi. Idan ko ana bin ka bashi, dole wuyanka ya ƙasa. In dai kai bashi ake binka, wuyanka ƙasa yake. Sannan yana tozarta masu shi, a cewa na ana bin shi bashi ma an zo an mai kaza. Wa tarafu wa in kana mazmuman fi jami'in nas, wato min jami'in nas, wadaƙa duk da dai abun zargi ne a wajen dukkan mutane, illa annahu fi haqqi talabatil ilmi, sai dai a ɓangaren waɗanda suke ɗaliban ilimi, ko ka ce malamai. Sunan in suka ce talabatul ilmi, suna nufin hada malamai. Eh, waddu'ati, da masu kira zuwa ga addini, aksara zamman, ya fi a zama abin zargi a ga malamai suna wadaƙa. Malamai ba sa ɗaga wa duniya ƙafa. Malamai su ma su buga su je yawo Amerika, su je yawo Ingila, su je yawo kaza, yadda dai 'yan boko suke, ba bambanci. Wannan ba rayuwar malami ba ne. Ba laifi ba ne in malam da'awa za shi, an kira shi ne da'awa. Amma in ba da'awa malami za shi ba, malami ya kama yawo ƙasashen Turai ko ƙasashen 'yan duniya, wannan abu ne wanda baya taimakawa. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, a waye gari expenses na matar malami yanzu fa lalacewar da muka yi a ƙasar nan, malamai ne za a ba da kujeru na aikin haji domin waɗanda za su koyar da mahajjata aikin haji, sai su kwashi kujerun su ba 'ya'yansu da waɗanda suka ga dama. Kaga ba daidai ba ne. Idan wanda ya baka ya ce matarka Ka ba matarka, shi ya ce matarka, wannan ya fitar da kai daga zargi. Nan kowa na son zuwa aikin haji, sai ka ɗauka ka bata. Amma in aka ce wannan kujera, wasu za ka gani a cikin takardarsu mata ne fa na malamai ko 'ya'yan malamai, amma an rubuta musu ulama. Kujera ce ta malamai masu koyarwa aka ba su. Eh, shugaban ƙasa na cuwa-cuwa, malamai na cuwa-cuwa. Kuma za a faɗi na shugaban ƙasa, amma ba dama a faɗi na malamai. A baka isa ba dai, baka yi gunmu ba. Dole a faɗi na kowa mana. Cuwa-cuwa duka ba cuwa-cuwa ba ce, ko daga wata zo? Ba daidai ba ne. Dole sai mun kula. Maluma suna rayuwa ta jin daɗi fiye da kima tsakani ga Allah. Ba a hana malami ɗinka riguna ba da sanya kaya masu kyau ba, amma wuce iyaka ba hali ba ne na malamai da ɗaliban ilimi. Duk da a wannan zamanin laifin mutane ne, wasu ba malamai ba ne. Yanzu wani yaro ka gan shi ya fito midiya yana zage-zage, yana maganganu, ya kamata ka yi tunani wurin waye karatu, ko ba haka ba? Yaro ƙarami ɗan shekara 20 da ɗori ya naɗa kansa malami, ya ɗinka malin malin, ya buga kaya, ya fito midiya yana maganganu. Tunanin da ya kamata ya zo muku, wannan yaron a wajen waye karatu? A ina ya zama malami? Masu neman kuɗi ne da addini. Yadda ake da data boys a cikin 'yan siyasa, a sanya wa yaro data a ce zai zagi wane, zagi wane, yau fa haka ake wa malaman addini, su ma sun koma data boys. Irin waɗannan matasan da kake gani ba daidai ba ne, kuma sun saba da bibiyar 'yan siyasa suna neman kuɗi. Yaro bai tafasa ba amma ya ƙone. A kira malamai za a tattauna da su, waɗanda suka isa malamai a fagen ilimi, shi ma ya ɗauko riga ya shigo ciki a yi da shi. Shi baya jin kunya, saboda harkar duniya ce za a yi. Malam ya ce duk da cewa a taraf wadaƙa abin zargi ne ga dukkan mutane, amma ya fi zama abin zargi a wajen almajiran karatu da waɗanda suke masu da'awa. Wa hadha maradu qad intashara bainan nasi ammatuhum wa khasatuhum. Wannan ciwo na wadaƙa na yin yadda aka ga dama da dukiya, to ya fi yaɗuwa tsakanin yawan mutane, wato khasatuhum na musamman da kuma gama gari. Wa qalla an yaslima minhu ko an yaslama minhu ahad. Ɗai ɗaya ake samun wanda zai kuɓuta, wanda duniya ba ta yi wasan kura da shi ba, ɗai ɗaya ne. To kaji su malaman ga yadda suke, su ma al'umma ga yadda suke, tunda al'umma ce da ba ta iya taimakon malamanta. Ana ganewa? Kamar yadda mutanen baya suke taimakon malamansu, a yanzu ba a iya haka. Hasali ma mutane suna son malami ya mutu da yunwa. Wannan ita ce shine gaya burinsu. So idan malamin bai tashi ya nema wa kanshi mafita ba, haka rayuwar shi za ta kare. To kaji wasu da yawa ko wani gemun kirki ban fara yi ba ake tare da su, ana koyar da su, ana koyar da yayansu. Amma wallahi in ka biya wa'annan sai rayuwarka ta lalace. Babu inda za a zo ai wanda yake taimakon ka akan gina lahirarka ba ka hana mishi abin da zai dan rayuwar shi za ta kyautatu nan duniya, ko ba haka ba? Na zauna da mutanen da komi ya same su a rayuwa ni za a kira, mutuwa, koyarwa, tambaya, har yau kuma. Amma wallahi ban taɓa samun wanda ya tambaye ni ‘'ya'yanka suna zuwa makaranta ko ba su zuwa ba. Wannan ba matsalar su ba ne. ‘Ya'yanka suna bare ya tallafa su yi karatu. Ban san ko kun bayanci maganar ba. Don haka irin wannan ya ganka kawai kai ma ka zama ɗan duniya, shikenan. Akwai wanda muka haɗu da shi, sun zo siyan fili, sai suka ga mu ne masu harkar filin. Kawai muka haɗu wurin business a ƙwarai. Yawwa, ya ɗauka kawai inda ya san mu a masallaci can kaɗai muke, bai san muna nan a nan ba ma. Kawai aka buga kasuwanci, aka gama, aka fitar da haƙƙin kowa, ya nan muka yi nan, sai ya gane cewa to yawwa, hato in ka biya wannan ba sai yunwa ta kashe ka ba, tunda ba ɗan arziki ba ne, bai taimakon ka, bai san arziki ba. Don haka dole ka je ka nema a kanka mafita.
Shi yasa yau malamai suka bar islamiyu suka tafi neman kuɗi, saboda iyaye ba su ɗaukar nauyinsu, ba su yi. Yaran yanzu wallahi ba su iya tsayawa su zauna su koyar su wahala irin yadda muka yi, wallahi ba su iyawa.
In kana son malami sai kana da kuɗi.
Yanzu ba ga yaran ba duk sun gudo mu sun zo wajen kunan cikin gari. Ai duk yaran mu sun ki mana koyarwa. Mu albashin 10,000 ne, 20,000.
Wani wajen ma a nan ne. Ba ma ya ɗaukan malami zai karantar da alƙur'ani nan kamar yadda za a buƙaci shi can ciki.
Subhanallah.
Wannan can ciki ya fi damu nan ba a haɗa ba sai dai mu
Yanzu kuma nan wato akwai mala'un mala'u, ko ba haka ba? Mu a wurin mu ku ne mala'u. Eh, a wurin mu ku ne mala'u. Ka duba yadda ake wulaƙanta malaman addini, malaman islamiyya cikin waɗannan 'yan boko. Amma saboda ana ba da ɗan kuɗi mai ɗan kauri, nan suke laƙewa. Mu a gurinmu in ka je ba malaman makaranta sai yara mata. Domin ka ɗauko malami daga arewa, kana buƙatar gidan da za ka aje shi. Ina gidan yake? Kana buƙatar gidan da zai zauna. In ko daga nesa yake zuwa, ina transport ɗin shi zuwa da dawowa? Ina albashinsa? Nawa ake samu? Islamiyu duk sun mutu. Iyaye makaryata, malamai makaryata. Ce za a yi sauka, shi in bai yi saukan nan bai samun wani abu. Da malam ya gama tashi ta kusa haihuwa, sai ya kirkiro sauka, ya nemo wasu yara kawai masu ɗan zaƙin murya, ya zo ɗan kokkoya musu wasu aya biyar uku, a zo a tara ko a musu ɗinki, a musu kaza, a ce sun sauƙi, Allahu akbar. Su tunda mayaudara ne ku, shi ma ba zai yaudare ku ba? Kun yaudarar da rayuwarsa. Saboda Allah mu gaya kanmu gaskiya. Mafi yawan saukan nan da ake yi, kaso 90% ko 95, wallahi duk ƙarya ce. Wallahi duk ƙarya ce. Sauka da ake, da kaji an ce za a yi sauka, ka kaddara kawai neman abinci ne ake. Ƙarya ce za a yi a nemi abinci. To kai din in ba ma ƙarya ba, za a samu wani abu jikinka? Tun da ƙaryar kake so, ba dole a yi maka ita ba? Ba ka taimako don Allah ya ma ƙarya. Yau fa an kai ana ƙarya, yara sun haddace Ƙur'ani, yara sun haddace Ƙur'ani, amma ba wanda za ka tsoma ya yi tahajjudi ko ya yi tarawihi. To nawa ce irin haddace ce? Wai ba a yi muraja'a ba, ba dai haddace ba. Idan yanzu ka ce ma iyaye a zo a haddar gaskiya, ba sa so. Ai akwai hifzu tamkin, hifzu tamkin. Wannan irin haddar, yaron ka yana iya shekara 10 bai haddace Qur'ani ba, amma duk inda ya ƙetare, ya ƙetare shi. Misali, karanci a karanta shafi so 1000. Duk shafin da yaro ya karanta so 1000, shi da wannan shafin sai dai filin alkiyama, amma yana nan akan shi. To yanzu don Allah, wannan haddar ka zo na ce har yanzu yaron ka a shafi 5 yake, saboda ya haddace shafi, na sa ya maimaita ya ta yi har so 1000. Ce ke da Allah, wannan makarantar ba a sauri, sai ya cire ke shi wurin 'yan yaudara, 'yan sauka, 'yan biki, 'yan decoration. Akwai ba haka ba? Yawwa. To kaji a to ni kai ka san da ka gani ka san tsohon malamin islamiyya ne. Don haka duk wata kwana da ake shiga sai dai in kalli mutum. To ai aiki na ne, ban san komai ba duniya sai shi. Kaji tun da ne makaranta ban taba sauka ba, akai shekaru ce nan ba a.